Keys ɗin na abubuwan dukansu tafiya ɗaya ce. Na farko, idan ka ɗauki mai zane, aka ce kana zanen gida, za a ce ma ana buƙatar gida mai ɗaki uku, kowanne daban ɗaki, ga falo, ga kicin, ga wane ne, ga waye. An baka, za ka tafi ka je ka yi tunani, za ka je ka zana, ka fitar da komai, ka ƙirƙire shi. Kaga babu shi, aka gaya ma, aka baka taswirar wajen, wato shi layout ɗin filin wajen, aka baka plot ɗin, aka gani, kaga a yanda shape ɗin sai yake. To kaga kai ne kuma zaka je ka ƙirƙira, ka kawo wannan abu. Kaga architecture yayi. Sannan na biyu kuma, idan ka zo ka ce da mai zane, shi ma mai zane kawai zai haka, zai ga kawai dawakai na gudu. Kawai a lokacin da ya ga dawakan nan na gudu, ko zai tunani, ai idan na zana dawakan nan kamar suna gudu a karo, zai ja hankalin mutane. To a wannan lokacin da ka ga tunani ne, kaga abin a zahiri ya wuce, kawai sai ka fara tunani, ko kuma a'a, ka ba kirkira abin da babu shi. Ok, abin da nake so zan yi, bara in yi jaki ya ɗauko jaki kai na tura mota. Kaga kai jaki na tura mota, kaga a zane ne ka kawo shi, kaga abin ne wanda kake tunanin ba zai yi ba, sai ka Kowa aka gaya masa wani abin, tunaninsa ba zai yi ba, amma sai ka yi shi a zane, imagination, sai ka yi shi a zane, sai ka kawo.
Zai yi ba.
Kana kawa, wani na kalla, kai, kaga amma jaki ne wai yake tura mota. Kaga me ake so? Saƙon ya je, kuma saƙo ya je. Sannan kuma shi kuma wanda yake harkar fim, shi ma tunani ne. Zai ce ma bara na zan yi, ina son zan yi labarin kuma akan kaza. Mutum ne yake shaye-shaye, ko mutum ne yake yin abubuwan da bai dace ba. To ina so in rubuta labarin akan haka, amma me yi ƙarshen abin? Me masomin abin? Me ƙarshen abin? Kaga a tunaninsa ne ya zo, sai ya samu marubuci, shi ba marubuci ba ne. Kaga marubuci ya gaya masa key ɗin abin da ake buƙata. Marubuci na shi ma, kaga marubuci yana ce yana ta tunani, yana rubuta. Kar ka manta akwai kuma mai screenplay. Ka gane? Yawwa. To daga nan shi kuma zai rubuta yanda idan kai kana karantawa a matsayinka na jarumi, kai ma kana tafiya tunani ne, ok, nan ɗan shaye-shaye ne, yaya ɗan shaye-shaye yake? A'a, ɗan shaye-shaye nan na giya ne, ko kuma a'a, wanda yake shan ƙwaya ne, ko kuma a'a, wanda yake shan sholi. To a irin wannan abun ka ɗauko, za ka ga cewa shi kansa shi ka ɗauko, kaga shi ma duk tunani ne, ka sa mutum yana ta nazari. To irin wannan character, wace character zan ɗauka? Zan yi kaza akan kaza, ɗan shaye-shayen ga irin yanda yake. So idan ka shi mai yin fim ɗin.
Shi mai yin fim
To lokacin kuma da ake son a nuna wa mutane shi kuma a zahiri, kaga a nan shi kuma aikin director zai zo.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi producer dama ya gama cewa, okay, wannan ya fi kama da kala kaza, wannan ta fi kama da wacce an can haɗa ta da shi ta haife shi, kuma a ɗan fusgi sun yi kama yanda hankalin ɗan kallo zai ɗauka. To shi kuma za a kawo shi kuma director, shi ma dama zai karanta labarin, yana kallon labarin, shi kuma zai ɗauka, zai fassara shi wannan labarin na zuwa kuma motsi. Shi kuma kaga inda ya bambanta kenan da harkar art na zane, wanda shi yasa za a ajiye shi, yana nan a koda shi a haka yake.
Na zane.
Shi kuma wannan a rubutu, a tunani ne ya zo rubutu, sannan kuma ya tafi kuma zuwa visual, abu ne kuma mai motsi.
Kuma ya zama moving image.
To shine, to kaga shi sa na gama duk wayannan abubuwan, ni ban ga wani bambanci tsakanin da mai zane na art gallery ɗinku da mai zane architecture da kuma harkar kuma shi screen da za ka yi screen, abu wanda za ka shi visual, a script zuwa screen, tunda kaga shi director zai translate din script into the screen, kuma sannan a wannan motsin da zai shi kuma kaga ya busa wa labarin rai, yana motsi. Shi kuma wannan kaga naku mai zane, zaka kirkira abu ne, zaka yi kaza, zaka zana, zaka irin wannan image din wannan abubuwan kala kala daban-daban, irin wannan abubuwan.
A darakta, kamar a wani fim da wani fim ka taɓa yi a masana'antar Kano?
Wanda na bada umarni ko kuma a wanda na ɗan furfuto ko kuma?
Kamar yanzu misali, kamar yadda kuke directing na fim.
Na.
Darakta ba shine mai bada umarni ko kuma a'a, mai bada umarni daban ko kuma darakta daban?
A ai idan ka ce dama darakta a ɓangaren fim, shine mai bada umarni, saboda in aka zo set babu sama da shi, kuma kowa amansa ake jira. Shi zai ce a yi, shi zai ce a gyara kaza, Shi zai ce a tsaya, shi zai ce komai.
Shine mai bada umarni. dama daraktan shi ne ka ce wannan ya kaza, wannan ya kaza, wannan ya To, kamar wani fim ka taɓa bada umarni a masana'antar Kano?
Shine mai bada Wanne kaza, eh. Eh, suna nan ba su da yawa.
Kamar za su kai guda nawa?
Akwai wani wanda na taɓa yi, sunansa Kwarashi.
Za ka iya gaya mana? Na.
A shi kuma wannan Kwarashi ya tafi tun wajen 2002 ne ko 3.
Na.
Eh, shekara ta 2002 ko shekara ta 2003.
Na na.
Abin ya ɗan kwanta mun. Sannan kuma bayan wannan akwai wanda ake ce masa Jamila Mai Wasa da Kura.
Na.
Sannan akwai kuma wannan Ba Ɗanka Ba Ne. Ita ma Jamila na Gudu ne a ciki. Sannan akwai kuma Ruwa Ta Sha. Akwai gasar nan wasu dai ba zan ɗan iya, akwai wanda kuma ɗan babba da na zama mataimaki.
Kamar yanzu misali za su kai guda nawa?
Eh, in ka tattare su dai gaba ɗaya a fina-finan da na yi directing, ba za su wuce guda takwas ba.
Na. Wanne ne, wani fim ne, wani fim ne kake jin daɗi da kai ne a matsayinka na darakta, kai daraktan ɗin wannan fim?
Eh, to a gaskiya akwai duk fim ɗin da aka ce na ba da umarni.
Na.
Akalla a ƙasar dama ni sai na caje labarin. In na caje labarin, in na ga yayi, to na tabbatar dama zan ji daɗinsa ne kuma zan iya buga misali da shi. Shi yasa nake yi. Akwai wanda ake kawo mun ina rejecting. Ma'ana ban karɓa ba.
Na.
Abin da yasa ban karɓa ba, in ma shi ne aikin da ya kawo mun, ya kawo mun son zuciyarsa.
Na.
Ni kuma ba abin da zaka bani ne yake kallo ba, a'a, menene makoman labarin.
Na.
Saboda abin da zaka kalla shine idan kai abu, kai dama dan Hausa fim ba za a ce maka ba za a yaba ma ba, amma me za ka yi da ce wani ya ɗan yi ƙoƙari. Tallata al'adarka, ka tallata addininka a ciki, ka nuna cewa addinin ka cewa addini ne wanda yake baya cin mutuncin kowa, mafifici akan kowanne. Amma kar ka kama addinin wani ka ce za ka kaskantar da shi. Tunda a Najeriya yadda muke, muna da al'adu kala daban-daban, muna da addinai kuma mutane da suke da shi kala daban-daban. To dole kaga idan kai ka ɗauki addinin ka, to kar ka taɓa addinin wasu. Yi naka, yi iyaka naka kai shi kake abu. So to shi sa duk fim ɗin aka kawo mun zan caje shi. In na yi zan ce to in na yi shi ne na yarda da shi. Kaga akwai fina-finan da na ba da, ni ne mataimakin mai ba da umarni. Irin su Jamila Mai Adaidaita Sahu, ya wannan yar adaidaita da Jamila na take jan adaidaita sahu. Akwai kuma irin Fito Na Fito, akwai Karan Batta.
Kar ku manta muna tare da darakta Abubakar H. Kura a cikin shirinmu na Mahangar Zane-zane. Sunana Muktar Ahmad, wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan lokaci. Darakta, kamar yadda yanayin fim yake na Hausa fim, wanda a cikin masana'antar Kannywood kake ba da umarni, akwai yanayi na zane, musamman a ɓangaren masu zane-zane. Wannan Hausa Art Studio kamar mun fi karkata ga ɓangaren masu zane-zane, apply art ko visual art. Yawwa, to ta wane ɓangare za ku iya bawa wannan sana'a ta zane-zane gudunmawa?
To a gaskiya in ka gaya ma haka, ni ma na san cewa muna da yar matsala wannan ɓarin, ba ma applying masu zane. So shi mai zane ba wai dole sai ka kira shi ka ce zo set ba, a'a, akwai set designer, akwai kuma set decorator. Shi set designer zai design ɗin abunsa ma tun a paper. Abin da ake ce masa in yi design ɗin abubuwan sannan ya kamata a sa kaza nan, a sa kaza. Shi kuma set decorator, kaga kamar ku za a ce za ku zo ku yi decoration na waje abu kaza. Mu muna barin background ɗin yana zama dead background, ba mu applying wani hoto. Kamar yadda kai wannan maganar, mutanen mu na kudu suna sa irin wannan abubuwan, suna applying zanen da kansu a ciki. Sannan kuma yanzu idan na kalli kamar Korean film wanda suka dinga ɓangaren a za ga su kamar ɓangaren sarauta sarauta, wane ne dai sauransu, irin wani abubuwa, za ga yawwa To yawanci background ɗin za ga suna ɗan sa wasu hotuna irin nasu.
Nasu na gargajiya.
Yanzu kamar Yawa, na al'adun gargajiya suna applying wannan. Yanzu ka ɗauki India, akwai hoton wani mutum za ka gan shi mai ɗan sakwal kwankwal haka, ya ɗan sa abu za ka ga yawanci fim ɗin su.
Maganda ake ce
Eh, something ko menene, Magandi dai, na manta sunan nashi.
Tsohon shugaban su ne wanda ya taimaka wa in Mahatma Gandhi.
Eh, Mahatma Gandhi. So to kaga irin wa'annan za ka suna yawan sa hotonsa. Kaga wannan ai ya zama musu kamar irin wani role model ɗin su, duk abin da za ka yi a ƙasar, to wannan yi ƙoƙari ka kwaikwayi abin da wannan ya yi, irin halayensa, domin me?
irin
Ƙasar ta ci gaba.
Gaskiya ne.
Haka. To mu ma nan a harkar zane, a harkar fim ɗin, ya kamata mu dinga applying, ku masu harkar wannan art gallery ɗin nan, saboda ku dinga zama kuma kuna zama kuna ɗaya daga cikin part of set decorators ɗin, saboda kada mu dinga barin background ɗin yana zama dead background. Dan hoton da zaka dan makala a baya, wani zai so ya gani, wani sa'in kuma hoton da za a sa irin wannan art ɗin nan, shi kuma wani zai gani abin zai burge shi, wani ma har dan screenshot zai je samu irin kuma zane da Allah na ga irin wani hoto a wani da Allah ya za a yi, da Allah a min irin wannan din, irin wannan abubuwan. To shi sa gaskiya ya kamata gaskiya ma mu dinga apply.
Kamar yadda misali kaga mu a nan arewa, harkar zanen gaskiya yanzu har yanzu ƙoƙari ake a kanta don ta samu ta farfaɗo, a farfaɗo da ita. Alhamdulillah, zuwa yanzu dai wannan social media da ake amfani da shi muka yaɗa zanen namu ya tafi, sai ya je inda ma mutum baya tunani.
Ba tunani.
To alhamdulillah, in dai fim zai taimaka ya ringa
promoting harkar.
ya ringa Promoting ɗin harkar zanen. Misali ringa yi, akwai damarmaki da muka shigo da su ta hanyar yadda mu za mu yi mu'amala da ku, misali ta yadda za mu iya ba da zanen ya zama kamar an are shi, an yi renting.
Shi Design ɗin, eh.
Eh, za ku iya renting ɗin zanen. Akwai santoci da muke da su wanda direct in kuna buƙata za ku yi renting artworks kamar guda 10 ko 50 ma in kuna buƙata, wanda za ku sa a cikin wannan set background ɗin naku. To amma tunda muka fara wannan program ɗin, ba na jin akwai wani director ko wani producer da ya taɓa contact ɗin mu akan wannan tsarin. To ko me yasa hakan?
Eh, to ka san wato wani sa'in sai ka je ka yi ka tallata wa mutum hajarka, sannan tunaninsa zai kawo. Wani ma ba renting ɗin zai ba, wani siya zai yi, saboda in ya siya zai aje shi ne saboda gaba. Wani shi kuma ko nawa zai biya don ya renting, ya gama iyaka adadin kwanakinsa, ya gama ya kawo shi. Gobe ma zai sake fita, zai ƙara zuwa ya sake karɓa, ba damuwarsa ba ne wannan abun. To Allah ya yarda, ni ma dai daga ɓangare na zan yi ƙoƙari a irin wayannan abubuwan, ga yaya zan yi in yi ƙoƙari ni ma ko yaya in ban samu damar siya ba, ya za in dinga renting ɗin me shi ya kawo, idan mun yi mun gama, ya zo ya ɗauki kayansa. Yanda ya bamu shi lafiya, haka muke son shi ma mu ɗauka mu mayar mai da abin da ya bamu shi lafiya. In Allah da daga wannan waje nan Allah da zan yi ƙoƙari in dai har zan fita fim, ko da a budget ne, zan ce to ku samun budget ɗin zane, maimakon ka je gidan yawanci mukan je hotel. In ka je hotel ba ka samu hoton kowa ba. Ɗaki ne dama wanda zai kama. In ka kama ka fita, gobe wanne ma zai sake kama. So to kaga ya kamata ma background ɗin mu kuma dinga wani abu, sai mu dinga tafiya da shi ma muna zuwa muna ɗan makalawa a background ɗin, sai zama kamar kaga set abun nan ɗin mu kenan na background ɗin mu da wasu abubuwa muna applying irin wannan ɗan abubuwan na zane.
Ne ya ƙara ƙawata muku
background ɗin mu kenan, ko ya zama dead background, a ce background ɗin mu babu komai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Masha Allah. Kar ku manta muna tare da Malam Abubakar H Kura, wanda darakta ne a masana'antar Kannywood, wanda ya shigo wannan shiri na Mahangar Zane-zane domin ya ba da tasa gudunmawar wajen a faɗakar da jama'a yadda harkar fim take da kuma yadda suke gudanar da directing fim da sauransu. Darakta, A ni wa mai gida Adam A.
Na.
Zango alhini na wannan abu da ya faru gare shi. Allah ya kiyaye gaba, Allah ya ba shi lafiya.
Wato Adam A. Zango, Allah ya jarabce shi da ibtila'i na hatsarin mota. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara kiyaye gaba, Allah Ubangiji ya mayar masa da abin da ya rasa. Dan ranar 10 ga wata kenan, ran Talata, Na je har asibitin da aka kwantar da shi, na je na duba shi, na yi masa addu'a. Sannan kuma na ga mahaifiyarsa nan ma a gefe, na shiga na durƙusa, ita ma na yi mata ya mai jiki, ta ce lafiya lau, kuma alhamdulillah, kuma inda na ga jikin da yana ƙara samun lafiya.
Masha Allah, masha Allah, Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Allah ya sa kafara ne.
Amin.
Ya alaƙar ku take da Sarki Ali Nuhu?
To ai ina da kyakkyawar alaƙa da shi, kuma kusan unguwa ɗaya ma muke. Da akwai ran da mun zo ni da wani Haji duka muka wuce, ya ga mu ya tsaida mu, yana cewa ba mu da kirki, ba ma zuwa mu zumunci, ba ma kaza, ba ma kaza dai, dan yi mana faɗa dai, kuma alhamdulillah, kuma faɗa dai an yi shi, kuma mun ji faɗa, kuma muna ɗan zuwa muna kai gaisuwa.
Masha
Da ɗan dai a gaggaisa dai da sauran, saboda akwai kyau a yi zumunci.
A yi zumunci. Gaskiya ne, yana da kyau.
Gaskiya ne.
A mu koma baya, H Kura.
Eh.
A wani kamfani ka fara tun da lokacin da ka shigo industry?
A lokacin da na shigo harkar fim, wato 1999, da kamfanin da na fara shi ne a Nagarta Film Production.
Nagarta.
Daga nan kuma ya koma Ziza Multiventures. Eh, a nan wani production ne kusa da mu nan cikin Gandun Albasa. A nan na fara a wannan 99 da lokacin na fito a Ɗan Rawa. Kuma sunan fim ɗin ma Rintsi. Kuma Rintsi dai har yau dai bai fito ba.
Har yanzu shi ma Ya rintsa.
Ya rintsa da mu.
An samu matsala kenan.
Eh, wallahi.
Rintsi, ai shi ake so ka sa sunan fim mai kyau ko?
Ai to ai ka san wato ai abu Ka san wato
Aka sa Rintsi. Kaga sai abin yayi wahala har aka shiga cikin rintsi abin ya ƙi.
Ka san wato idan mutum ya canfa abu yakan zama masa gaske. Ni kuma ban yarda da dama an ce canfi in ka
Yasa fa nake ji akwai wata local government din mu a Kano, na ga an canza mata suna ko? daga Kunci.
Eh, an canza. Ta koma Gari.
Yanzu ban san Gari?
Eh, ta koma Gari Local Government ba.
Ok, Gari local government.
Eh, ƙaramar hukumar Gari.
Ok, to na Na riƙe.
Eh.
Ah, gaskiya ai Kunci ai an kuntata da yawa.
Amma in ka bi tarihi ai ba kunci bane, kunci ne. Kunci.
Kunci.
Eh.
Ok, wani abu suka ci.
Eh, to ai abun dan ni ma ban matsa ba, amma wataƙila ko kun ci riba ne.
Aka ce sun ci.
Ka gane, ko kun ci su da yaƙi ne.
Kun ci yaƙi Ko kun ci gasa.
Allah kaɗai ya sani. Yawwa. Amma kunci ne ba kunci ba.
Ba kunci ba ne. Mutanen mu ne.
A kunci ai na kuntata kenan, amma wannan kunci.
Suka zo suka kuntata wa kunci. Kunci suka kasa samun nutsuwa sai da aka canza suna.
Wato mutane kuma baki kuma sai da ba kunci. Eh.
Ikon Allah. Ah, wani jarumi ne a masana'antar Kannywood yake birge ka kuma kake son aiki da shi?
To, ka taɓo min tambaya mai ɗan nauyi. To ni jarumin da nake jin daɗin aiki da shi shine duk mutumin da zai zama min flexible. Daga wannan ka iya juya shi ya koma wannan. Bara in yi son kai ko kuma ba son kai ba ne. Majority fina-finai na an ka gani na fi da Jamila Nagudu. A gane? To ni a gurina ita ce flexible actress. Saboda duk role ɗin da na ɗauke ta na sata, za a ga ta yi turning kanta into wannan character ɗin abin da nake buƙata. Kaga mun taɓa zuwa mun yi Jamila Ballagaza. Wani fim ne Ballagaza. So ta zo ta juye, yar sakandare ce, ta juye a yanayin jikinta, ta juye ta koma wannan yarinyar, ta yi ballagazancin kuma ta yi shi daidai. Aka yi fito na fito, ta zama ita ce da kayan ƙauraye da waye, ta yi kirari ta waye, kaga ta sake juya kanta. Muka sake koma aka zo aka yi a wannan fim ɗin Jamila Mai Wasa da Kura. Nan ma ta juya ta zama mai wasa da kura.
Ta gaskiya.
Saboda kura ce ta gada a labarin. Sannan kuma na zo na yi Ba Ɗanka Bane, ta zo a matsayin kishiya. Ta zo ta buga role ɗin kishiyancin da ita da marigayiya Zainab Buti. To sai ta zo ta buga kishin yanda ake yi na amarya, saboda ka san wato don uwar gida aka ce ta ɗan kwana biyu, aka ce an kawo amarya, to za ga ana ɗan abu na, amma irin wannan abun dai, to shine ta role ɗin da ta yi ɗin, yanda ta hau kan wannan abun, irin yanda kishin wasu amaren yake, wanda suna ganin kamar mai gida ya fifita su, to shine nan ma ta ƙara. Wato zan iya cewa shi sa da yawa wasu ke cewa ko na ce Mr. Director Mansur Sadiq sai yake cewa ni kaɗai ne nake iya ɗaukar role in sa Jamila, ƙaga abin kamar wasa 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 wasa, daga an gama fim ɗin ya fito kuma sai a ga Jamila Nagudu ta canza salo, ta sake koma irin wannan abin, kuma abin ya karɓi fiye da mutane abin da suke tunani.
To, darakta, na ga kamar fim fina-finan da ka lissafo ta marigayi, Allah ya ji kansa da rahama, Malam Rabilu Isa Ɗan Ibro.
Ibro, gaskiya ne.
A shi Ɗan Ibro, kaga a yawanci a camama ya fi ƙarfi. Akwai ɓangaren fim da kuke cewa camama a ɓangaren Kannywood.
Eh, wannan wani jargon ne, wani language ne na
Akwai wanda kuke cewa camama. Yanzu misali, a fina-finan da ka lissafo, sai na ji kamar sun fi karkata kan wannan camama. Shi kuma sai ya ce ai wannan sentimental ne. Shi ya fi yarda da camama.
Wato Amin, Allah ya gafarta masa.
Allah sarki. Ka tafi gware gware ya camamarsa, kai ya shiga sentimental ya tafi, wai ka tafi kana mental.
Ka san wato abin da yake mutane ba za bambance camama da shi sentimental ɗin.
Ka shiga kana santi cewa Abin da shi Allah ya ji rai ya ce.
Amin.
Ya ce ka shiga kana santi, ka fita kana mental. Wai shi wannan sentimental ɗin da
Wato ba za mu bambance wa mutane abin da yasa zaka ji ana maganar sentimental da camama. Da abin da ka sani, akwai abin da ake cewa low budget, akwai abin da ake cewa high budget.
Na na
To abu ne wanda zaka zo kuɗinka, abin da zaka kashe, misali ₦1 miliyan ne. To amma kuɗinka bai kai ka kashe ₦1 miliyan ba. Sai ka ce to kuma kana son yin wannan abu. To ai sai ka duba.
Kana so dole sai ka yi shi.
Bara wanne ne zan yi daidai kuɗina, sai na yi shi a daidai wannan abin, sai ya zama na kuɗinka 350,000 ne. To sai ka duba, sai ka ce to da wannan ɗin da wancan duk ɗaya ne, me kake so ka tura saƙo? To wala Allah wataƙila ma a harkar barkwancin nan saƙon ka ma sai ya fi zuwa akan wancan ɗin wanda zaka ce an zauna a falo an sa hoda an yi waye.
Sai ya fi isa. Zaka biyo doguwar hanya.
Wancan na ɗan birni ne, wannan kuma na mutanen karkara ne.
Na mutanen karkara ne.
Saboda sai ka duba ga su waye suka fi kallon fim ɗin.
Ta ina muka faro? Misali ma, ta ina muka faro?
To ta karkara aka fara.
Duk daga karkara muka faro.
To shi ne kaga duk wanda zai fito za ga cewa karkarar ne, za ga ɗan karkara kuma fi kallon fim.
Dama abin daga nan ya faro ai.
Eh, saboda Daga wasan da kaga an yi shi a gargajiyance a karkarar dai da sauransu, irin wannan abun a nan.
Dama daga wasan daɓe aka fara. Yawanci bukkoki ne da sauransu. Da zamani kuma ya zo, muke so mu kwaikwayi zamanin, kuma har yanzu ina tunanin gaskiya ba mu kai wannan level din ba. Sai dai yanzu dai akwai fina-finai series da suke fitowa, kamar irin su fina-finai da suke zuwa yanzu na kamar su Labari Na, su akwai fim ɗin Adam A Zango da zai fito series, irin su Alaƙa da sauransu.
Bana mantawa.
Duk suna ƙoƙari su ga sun inganta abun fiye da yadda ake yi a baya.
Kuma gaskiya bara ban ma katse ka ba.
Da in za a yi a baya za ga ba a kwatantawa.
Ban ma katse ka ba, abu ne guda biyu zan ajiye masu point ɗin nan. Ba na manta akwai ran da wani taɓa kira na cikin dare ya daga America. Ina kira sai na ga lamba, sai na ga lambobin, sai na tabbatar wannan ba ta ƙasar nan ba ce. Sai na ɗaga. Ina ɗaga ina cewa hello, sai na ji an mun sallama. Sai na amsa. Sai yake ce min suna na wani, dan na manta sunan, sai yake cewa daga America nake kiran ka. Sai na ce okay, a barka dai, na gajiya ba gajiya. Ce yanzu na fito daga masallaci, ɗazu kai na fito daga masallacin Juma'a. Na ga fim ɗinku a White House. Sidin na siya, na je na kalla. Ya ce da ya kalla, ya ce to Turawa uku ne suka yi booking, suna son za su kalli wannan fim ɗin. Ya ce ka san dalili? Na ce a'a. Ya ce yanda kuka yi amfani da bukka da dangan kara da komai, su kuma Turawan suna mamakin cewa yaya ake mutane suke rayuwa irin wannan abu.
A irin wannan wajen.
Shi ne abin sai yake burge, sai yake ba su sha'awa. Sai ya ce to da Allah in za ka ci gaba da yin ka yi ƙoƙari ka dinga yin irin wannan abin saboda ya fi ɗaukar hankali.
Al'adu.
Ya ce idan za ka yi birnin nan, mutanen nan sun fi ka iya birni. Ce saboda birnin ma ƙirƙirarsa suke, babu ɗakin.
Babu ma.
Ina gaya maka fa tun a baya can wajen shekaru fa, lokacin fa da tape.
Ikon Allah.
Tape muke fim.
A wancan lokacin ne ma aka yi wannan maganar.
A wancan lokacin, ba ma yanzu da ake amfani da memory card ba.
Ikon.
Lokacin tape ne, lokacin muna ganin mu mun kai kololuwa, mun fa M35 ko M5000, mun koma an koma mini DV.
Allah sarki, na'am.